Har da hawayenta ta ɗora kuɗin da Ashfaq ya bata cinyar Ayya, ta rungume Ayya kamar kar ta tafi. Najima ta riƙe hannunta suka fito. A ƙofar gida suka isko Isiyaku wanda zuwansa kenan suna gaisawa da Ashfaq. Ai kuwa ta rungume shi tana sakin kuka. Isiyaku ya murmushi ya ce, to ni dai ba abin da zan ce miki dan na san Maimuna ta ce, don haka ki nutsi ki tuna can ma ibada ce zaki je, baki da kowa sai mijinki, don haka dan Allah ki masa ladabi da biyayya. Yi na yi bari na bari, duk abin da bai saɓa wa addini ba. Hannun Ashfaq ya kama ya damƙa na Samha ya ce, ga ta nan na baka amana. Ashfaq ya ce, insha Allahu zan riƙe daidai iyawata, na gode Abba. Isiyaku addu'ar zaman lafiya ya musu suka shigo mota suka tafi. Ya kama hannun Najima suka shiga ciki yana faɗin, aushi ashe Hassana ta zo tun yaushe? Dariya ta ce, Abba na tun ɗazu fa, ni ina nan sai bayan magariba. Kai masha Allahu, sannu da zuwa. Ciki suka shiga nan suka keɓe suna hirar su gefe ɗaya, kewar Samha sosai 'yan gidan suke. Ɓangaren Radiya, bayan ta zo gida sosai ta shiga nazarin maganganun Tafisa akan cewar mijinta ne ya sanya ta shiga wannan mummunar halayya ta maɗigo. Yanzu ma zaune take a ƙofar ɗakin su ta yi tsagumi tana tuna Tafisa ce sanadin shigar ta maɗigo. A hankali ta ce, to idan ke mijinki ne sanadi, ke kuma ke ce sanadin shiga ta wannan mummunar harkar akan na zo taimako wajen ki, wallahi na fara jin tsanar abin har cikin zuciyata. Shin idan na mutu cikin mummunar wannan harkar me zan ce wa mahaliccina? Tabbas zan je ranar Asabar na ji labarin ki ko don na samu hanyar da zan tsame hannuna daga cikin ƙazamar harkar nan. Nagari ba sa ƙarewa, za mu samu mazaje nagari mutuƙar mun tuba da kyakkyawan niyya. Allah gafurur rahim ne, mutuƙar ka tuba da kyakkyawan niyya zai yafe maka laifin da ka aikata masa. Inna mahaifiyarta da ta fito daga banɗaki ta ajiye buta ta ce, ke Radiya, wai me ke cewa ne? Tashi ki ɗora mana girkin dare. Radiya ta ce, a ba komai, ina waya ne. To Inno, bari na dafa mana jollof ɗin taliya. A cikin mota har suka kusa masarautar Ashfaq. Cikin aiki Ashfaq aikin lallashi yake saboda kuka take sosai. Bayan ya shiga gidan nasa yayi fakin, ɗago kanta yayi ya tallafe gefen fuskarta, ya tsira wa limsassun idanuwansa, face ɗinsu ya haɗe, ya zura harshensa yana lashe hawayen da yake kwaranya daga kan fuskarta, yana shafa bayanta. Cikin jikinsa ya sanya ta sosai, cikin tattausan lafazi ya ce, my strawberry, ba kya son tafiya? Ɗago fuskar ta sosai yana kallon ta, kasa jure kallon sa ta sadda kanta ƙasa. A shagwab ta ce, ni fa kukan da biyu nake yin sa. Murmushi ya raɗa mata a kunne, oya faɗa min kukan meye masoyiyata? Hannunsa ta kamo ta tura cikin rigarta daidai mararta, oh strawberry, kar ki rikita ni, a gida muke fa. Ya ƙarashe maganar yana yawo da hannunsa saman marar zuwa ƙasa, yana shafawa a nutse, yana sauke numfashi yana murmushi ya raɗa mata ya ce, my strawberry, me marar tai? Ko Alhaji mai jar mota ne? Tunawa bai san tana da ciki ba, ta ɗaga kanta tana janye hannunsa daga mararta. Dariya ya ce, okay, ki ce a yau da an bani ƙari. Wayyo period, baka min adalci ba. Samha ta ce, ni na ji, mu je cikin. Wuf ya da bakinta sai da ya bata lafiyayyen kiss mai tsayawa a zuciya, jikinta ya sake sosai kafin ya gyara mata fuskarta suka shiga ciki. Bangaren kilishi suka je sosai ta tarbe su kamar za ta mai da Samha cikinta. Sosai ta saka aka yi ma Samha hidima da abubuwan ci da na sha. Ta ɗan jima kafin su mata sallama da bawa Samha leda, ta bawa Samha leda babba shaƙe da turaruka da sabulu mayuka. Bangaren Laila suka yada zango, ita ma kamar za ta mai da Samha cikinta sai nan take yi da ita. Ta kalli Ashfaq ta ce, to sai ka tafi, anjima zan kai ta wajen Fulani. Hannayensa ya zuba a aljihun wandonsa ya ce, to antina, an gama, sai dare ma zan dawo na tafi. Samha ta kalle shi ƙasa ƙasa, Laila ta ce, eh je ka. Tafiyarsa yana murmushi. Laila ƙura ma Samha idanuwa ta a matsayinta na ƙwararriyar likita. Dakta mu gani, ta ce da Samha tana gwale idanuwanta. Ta kamo tafin hannunta tana duba. Samha ta yi ƙasa da kanta, a ranta take faɗin, Allah ya sa kar ta gane ina da ciki dan ni kan ban tashi haihuwa ba. Muryar Laila ta tsinta tana faɗin, Dakta, yaushe rabanki da period? Samha ta shiga rarraba idanuwa kamar ta yi ƙarya a gaban sarki. Shikenan ƙaryarta ta ƙare, Ashfaq ya kashe ni. Ta faɗa a cikin ranta tana jin kamar ta kurma ihu. A zahiri kanta ƙasa ta ce, Mami, yau wajen sati 2 ya ɗora min yaƙi zuwa. Laila ta rungume ta tana faɗin, alhamdulillah, zargina ya tabbata kina da ciki, amma ba yanzu za mu faɗa ba, ki yi shiru sai ya bayyana kansa fiye da yanzu. Allah sarki, rabo wannan rabon ne ya kwantar da Mufida. Ta ƙarashe magana cikin shashshekar kuka tana tuno ɗaya-ɗayar ɗiyar tata da ta rasa. Samha ita ma kuka ta fara tana rungume Laila ta ce, Mami, dan Allah ki haƙuri, wallahi ni zan maye gurbin Mufida. Wallahi kallon Ayya nake miki. Mami, dan Allah kar ki faɗa ina da ciki, wallahi kunya nake ji, dududu yaushe aka yi auren. Laila ta share hawayenta ta ce, waye isa ya ja da hukuncin Allah, zafin rabo ya sanya faruwar komai. Kwantar ma da Samha hankali ta shiga yi ganin kamar ba ta son cikin. Samha dai jinta kawai take. Sai kusan magariba Laila ta koma ta kawo Samha ɓangaren Fulani. Samha cike da girmamawa ta zube tana gaishe da Momi Fulani.
Ta rungume Samha tana faɗin, kai Laila, shine kika riƙe min yarinya sai yanzu. Laila ta yi murmushi ta ce, a yi min afuwa, kin san ɗa da mahaifi sai Allah, sallama muka yi. Fulani ta ce, ai kam na gani, dauta ya jikin naki, fatan da sauƙi. Samha ta yi ƙasa da kanta sosai jikin Momi Fulani ta ce, eh Momi, alhamdulillah. Masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi, ina Najima? Tana can gida, sai an jima za ta zo. Shahida ta ce, albishirinki antina. Samha ta janyo ta daga jikin Fulani ta ce, goro. Khadija ta yi tsalaf ta ce, gobe duk za mu je Abuja. Samha ta ce, masha Allah, na ji daɗi sosai. Faruk ya ce, anti Samha, har da ni. Samha ta nuna Momi Fulani ledar da kilishi ta bata. Ta yi godiya sosai. Haka suka kasance a falon har lokacin sallar magariba. Laila a nan ta yi sallah, ta ce ba za ta koma sassanta ba sai Samha ta tafi. Bayan sallar magariba Muhsin ya je ya ɗauko Najima, ita ma har da kukanta. Aiya ta mata nasiha sosai, ta nusar da ita zaman duniya, duk da daman ba ta jin ta, ta fi tsoron Samha. Sai da ya kai ta gida ta gaishe da Fulani da Kilishi da ta musu sallama, suka mata 19 na arziki kafin ya kai ta ɓangaren su. Nan ma mama kamar za ta mayar da ita cikinta. Bayan misalin ƙarfe 8 na dare dukkansu suka ɗunguma wajen mai martaba, suka yi masa sallama, ya musu nasiha da addu'ar sauka lafiya. Daga nan suka ɗunguma gidajensu. Samha suna zuwa wanka ta yi shirin kwanciyarta, daman ta ciko cikinta dam. Zaune Ashfaq yake a falo, yana sanye da kayan bacci masu taushin gaske, wando iya gwiwarsa, yana aikinsa da laptop. Kwaf ɗin kofi a gefensa yana aiki yana kurɓa, sai limshe idanuwansa yake saboda baccin da yake ji. Samha ce sanye da kayan bacci, riga da wando. Rigar tun daga ƙasa a yanke take, shara-shara ce ana ganin jikinta daga maɗauran da suka ƙawata rigar. Sosai ta yi kyau cikin kayan baccin, sai wani irin fitinannen ƙamshi yake tashi a jikinta. A hankali ta saɗaɗo ta ƙaraso ta zauna saman cinyarsa, ta saƙalo hannayenta wuyansa a shagwaɓe, ta yi masa magana dab da kunnensa, "My Ashfaq, ina agwaluma ta? Wallahi har na kwanta na ji yawuna na taru ruwa a bakina. Na kwaɗaitu da na sha." Ta ƙarashe magana tana caccakuɗa sumar kansa. "Masoyiyata, kin fiye kwaɗayi, ai na wanke ta na saka miki a firij na bedroom ɗina." Dariyar murna ta ɗago da kansa ta yi, ta ɗora leɓɓanta saman nashi ta sumbata. "Na gode sweetheart, sai ka shigo, bacci nake ji." Ta ƙarashe maganar tana zamewa daga jikinsa ta nufi bedroom ɗinsa. Murmushi yana lasan lips ɗinsa. Samha ciro ledar ta zauna ta saman kujerar bedroom ɗinsa, ta buɗe leda ta ciro biyu. Sun yi sanyi sosai, ta fara sha iya santa tana faɗin, "Wayyo Allah dana, wayyo Allah na kaina, da na wa kaina babbar asara rashin miji irin Muhammad Ashraf ɗina. Gashi lokaci ɗaya ya ruguza min aƙidata ta abin da zuciyata ta zaɓa. Ai wallahi ban san haka ake ji a aure ba. Gata, soyayya, nuna kulawa, dangin miji kamar za su goya ka, ɗan gata ko nan da nan ba a son ka yi, ko dan dai na auri ɗan sarki ne." Da sauri ta girgiza kanta ce, "Ni ina ma wani daɗi bayan ya banka min ciki." Ta ƙarashe maganar tana matsar ƙwalla. Nan ta gama shirmanta har bacci ya sace ta saman kujera. Haka Ashfaq ya isko ta, ya ga ta sha agwaluma sosai, ya ce, "Ba kya rabo da rigima, ban ga abin sha a nan ba." Ɗaukar ta ya caɗak ya kwantar da ita saman bedroom, ya shiga toilet. Bai jima ba ya fito ya kashe fitilar ɗakin, ya haye saman bed ɗin ya rungumo ta ya tofe su da addu'o'in bacci. Ya lulluɓe su da blanket yana sake shigar da ita cikin jikinsa, ya kankame ta har shi ma bacci ya awon gaba da shi. Bangaren su Najima kuwa, bayan sun dawo ta yi wanka ta sanya kayan bacci ta fito falo, bata gama Hussein ba. Ta nufi fridge ta ɗauko fresh milk ta kunna TV. Ta zauna tana kallon tashar Sunna TV tana sha, ta sha fiye da rabi ta ajiye sauran. Ta jima sosai sai ta fara jin wani irin yam a jikinta tana hamma. Ta miƙe ta kashe TV ta shiga bedroom ɗinta ta murza key ta kwanta. Amma can kamar bayan wani hours baccin da ya fisge ta ta zabura saboda wani irin masifar sha'awa da ta bijiro mata. Wani irin abu take ji wanda ya fi gaban kwatance. Dukiyar fulaninta ƙaiƙayi suke, haka ƙasanta na mata wani irin ziza. Cikin tashin hankali ta duro daga saman bed ɗin ta nufi ƙofa, ta buɗe ƙofar ta fito tana riƙe da mararta hannu ɗaya kuma akan ƙirjinta saboda ƙaiƙayin da suke mata. Muhsin ta hango zaune cikin shirin kayan bacci yana danna system ɗinsa. Wajensa ta nufa ta zube a gabansa. Muhsin ya ce, Ke kuwa lafiya?" Najima ta rasa abin da yake mata daɗi. Ta yi ƙasa da kanta sai ta saki wani irin kuka. "Subhanallahi Najima, me ya faru? Ko baki da lafiya ne?" Muhsin ya ƙarashe tambayar cike da tsantsar bariki, ya nuna kamar ba shine sanadin komai ba. Fuskar shi ta bayyana kalar tausayi. Najima ta ƙara sautin kuka tana ƙara ƙasa da kanta, ta rasa me za ta ce masa don muguwar kunya take ji ta ce ƙirjinta yake mata ƙaiƙayi ko gabanta. Ci gaba ta yi da shashshekar kuka tana matse ƙafafuwan da ta dunƙule waje ɗaya ta ce, "Wallahi ban sani ba nima." Muhsin ya sake faɗin, "Ya salam Najima, don Allah kar ki saka ni a cikin damuwa kamar ya baki sani ba. Ko mu je asibiti ne?" Ya ƙarashe tambayar yana sauka ƙasa dab da ita ya zauna har suna jiyo hucin junansu.
Ya ɗago ta da fuskarta yana share mata hawayen da yake kwaranya akan fuskarta, ya kwantar da kanta saman ƙirjinsa. Ya mata raɗa a cikin kunnenta, "My Naj, please, me ke damun ki? Oya faɗa min, ni fa mijinki ne, ba kunya tsakaninmu. Wallahi duk na shiga damuwa, baki da lafiya ne?" Ya ƙarashe magana cike da bariki yana shafa fuskarta zuwa dogon gashinta. Najima kuwa jin yanayin da ya sanya ta wajen mata magana a kunne da shafa fuskarta zuwa kanta ta ƙara rikicewa. Wutar sha'awarta ta ƙara ruruwa, saurin ƙanƙame shi tana faɗin, "Muhsin sanyi, Muhsin sanyi, ka taimaka min, sanyi nake ji." Muhsin ya ce, "Mu je to ki kwanta sai na lulluɓe ki." Ya ƙarashe maganar yana janye ta daga jikinsa, ya miƙe ya ɗauke ta caɗak kamar wani baby. Najima lifta a jikinsa tana jin inda za ta iya da ta ce ya sosa mata ƙirjinta. Saman bed ɗinta ya kwantar da ita, ya lulluɓe ta da blanket, ya rankwafo dab da fuskarta har yana fesa mata ɗumin numfashinsa. Ya ce, "Ki yi addu'a bacci zai ɗauke ki tunda ba ki san abin da yake damun ki ba." Najima ta ɗaga kanta alamar to. Muhsin ya ce, "Mu kwana lafiya, sai da safe." Ya miƙe da niyyar fita, zuciyarsa cike da jin haushin ba za ta faɗa masa abin da take so ba. Najima kuka ta saki tana cizon lips ɗinta. Muhsin ya dawo ya hauro saman bed ɗin ya ce, "Ko tsoro kike ji na taya ki kwanan ne?" Kai ta ɗaga tana shashshekar kuka. Aiko Muhsin abin nema ya samu, ya ce, "Okay, yi shiru, bari kukan, ina zuwa, ban 5 minutes." Najima ta rintse idanuwansa tana jin sa har ya je ya dawo bata buɗe ba. Wutar ɗakin ya kashe ya haye bed ɗin, ba kunya Muhsin ya rungume Najima jikinsa kamar za a ƙwace masa ita. Najima kuma jin yanda ya rungume ta tsam ta saki jikinta tana fitar da wani irin numfashin wahala. Muhsin ya ɗago kanta yana wani irin sunsuna wuyanta yana lasar ƙasan wuyanta. "A ya rabbi Muhsin, ka bari, wani abu suke min yawo." Ta ƙara shi magana tana sakin kuka. Muhsin ya raɗa mata a kunnenta ya ce, "Kina so na cire miki abubuwan da suke miki yawo?" Ya yi maganar yana hura mata iskar bakinsa haɗe da harshensa cikin nata. Dan shiru ta yi, dan ihu ta saki tana riƙe shi. Ai kuwa shegen Muhsin ya kwantar da ita ya mata rumfa, ya lalubi bakinta ya tura masa a ciki, ya lalubi harshenta ya fara tsotsa, ya tura hannayensa duka cikin rigarta. Ai lokacin da ya ji hannunsa ya cika ƙirjinta ya saki wani irin ƙara yana sake ƙame su yana matsawa a hankali. Najima ta gigice, banda banƙaro masa ba abin da take, tana famar tsotsar harshensa saboda sam bata cikin hayyacinta. Muhsin shi kansa ba ƙaramin gigicewa ya ba, ya saki bakinta ya dawo ƙirjinta ya fara lasa yana sumbata. Kafin ya fara tsotsar su yana gurnani, baki ɗaya Muhsin ya gigice ya ɗimauce kamar zai cinye ma Najima ƙirjinta. Ga fatar jikinta mai laushi, ko ina yawo yake da hannunsa, still bakinsa na tsotsar boobs ɗinta. Najima wata irin gigita ta fice hayyacinta saboda yadda Muhsin yake sarrafa ta, ko ina lasa yake da matsawa. Mahaukacin daɗi take ji matuƙa, banda nishi da shashsheƙa babu abin da take. Tafiya da tayi tafiya sun yi nisa a duniyar su, Muhsin ya nemi hanyar abarsa. Bayan ya yi addu'ar saduwa da iyali, tun a bakin ƙofa suka fara kokawa. Najima tana son ƙi amma Muhsin ya fita hayyacinsa, ya riƙe ta iya ƙarfi har sai da ya shige, wanda a lokacin da lokaci ɗaya suka saki wani irin ƙara a tare suna rirriƙe junansa sabida cirewar jijiyoyinsu a tare. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" shine abin da Muhsin yake faɗa lokacin da ya ji su a ƙoramar daɗin Najima. Sosai ya gigice ya ɗimauce, jikinsa na wani irin ɓari, ya shiga sarrafa ta da dukkan iyawarsa. Yana wani irin kuka mai tsuma zuciya mai sai sumbatu yake. Najima banda magiya tana faɗin, "Kaiwa Allah ka yi haƙuri, na tuba, ba zan kuma cewa ka taya ni kwana ba. Wayyo Samha, daman haka abin yake, musiba ne ba wani armashi." Bakinsa ya tura cikin nata ya ci gaba da kashe arna yana mata gurnani cikin bakinta. Ita ya hana ta sai azaba take ji da raɗaɗi. Washe gari Muhsin da Najima dukkansu da zazzaɓi suka tashi, amma hakan ya daure ya mata wankan tsarki bayan ya gasa ta sosai ta ci uwar wahala, amma cikin ikon Allah bai ji mata ciwo ba. Bayan sun yi sallar asuba ya rungume ta suka kwanta ya saka mata albarka. Ashfaq bayan ya dawo daga masallaci ya fara shirin tafiya. Samha ta koma ta kwanta sai bayan da ya gama shirya musu komai ya fito falo ya saka aka fitar da shi waje. Zaune ya janye blanket ɗin ya ɗago ta ya ɗauke ta caɗak sai bathroom cikin ruwan ɗumi ya saka ta. Matsakaitan idanuwanta ta sake buɗewa tana yamutsa fuska. Shagwaɓe fuska ta jin yana mata wanka. "My sweetheart, bacci kaji." Sumbatar leɓɓanta yayi ya ce, "Okay masoyiya, bari mu je Abuja." Ya wuta haɗiye ta ƙura ma bakinsa idanuwa tana kamo dogon hancinsa tana murzawa. Cikin sanyin murya ta ce, "My Ashfaq, bakinka ƙamshin agwaluma yake wallahi ha na sunsuna kaji." Ta ƙara shi maganar muryar tana rawa alamun kuka za ta sakar masa. "Oh baby, bakina kuma." Kai ta ɗaga tana haɗiyar yawu. "Please mijina." Gaban shawa ya dawo da ita ya cire kayan ya manna Jikinsa ya kunna musu showa, ya tallafe fuskarta sosai, ya buɗe mata bakinsa. Ruwan na sauka a kansu. Samha ta ƙanƙame su tana kamo harshensa tana tsotsa, sannan a hankali tana lumshe idanuwanta saboda tsakaninta da Allah ƙamshin agwaluma take ji a bakinsa.